Za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi. Wannan shine cikakken sunana.
Ba laƙani?
To, ana ce min Lazio.
To, ina Lazio ta samo asali?
To, Lazio ta samo asali ne a zuwa na karatu Kano, lokacin da na zo Kano Junior Secondary School ɗina. To, idan ni da 'yan uwana ba mu saba da Kano ba gaskiya. Taso daga Kaduna an dawo da mu, ba mu saba da Kano ba. Hasali ma baccin 'yan uwanmu da muke gida ɗaya ba mu san kowa ba. To, idan ɗan yamma ya yi haka sai mu je filin ball a nan Shagari Quarters, filin season kenan. To, akwai wani club Lazio, sai mu dinga tsayawa a wurin muna kallon ball. To, daga nan sai muka yi tunani kawai bari mu yi joining club ɗin Lazio ɗin. To, bayan mun
Wane fim ka fara a rayuwarka?
To, fim ɗin da na fara a rayuwa na, to zan iya cewa Alƙawari. Akwai wani fim da muka taɓa yi da Abdul M Sharif a nan Kaduna mai suna Alƙawari.
A me ka fito?
Na fito ne a ƙanin jarumar fim ɗin.
Yanzu fina-finai nawa ka yi?
Gaskiya ban san adadin su ba.
Wanne masu kallo suka fi marari a cikin fina-finanka?
Eh, masu kallo sun fi mararin fim ɗin na Ladidi.
A fahimtar ka, me yasa suka fi son na Ladidi?
To, abin da yasa suka fi son fim ɗin na Ladidi, saboda karaktan da na yi playing a fim ɗin na Ladidi wani baƙauye ne na fito kuma mai son wata yarinya. To, gaskiya fim ɗin na yi ƙauyanci matuƙa, saboda ni ba na iya gane daidai, ba na iya gane ba daidai ba, matuƙar ba firan Ladidi aka mu a fim ɗin ba. Musamman da na shigo birni, na zama wani mutum ne kawai wanda ban san komai ba kawai. Duk wani abu da akwai shi a birni wanda na san babu shi a ƙauye, to kawai na zo ne a matsayin ban ma san shi ba. To, wannan karaktan, abubuwan da na dinga yi na ƙauyanci da wawanci da waye-waye, gaskiya ya ja hankalin kan mutane, da kuma mutuwa da na yi akan soyayyar ita Ladidin.
Ya aka yi ka koyi ƙauyancin, kuma kai ka zaɓi wannan role ɗin ko darakta ne zaɓen ma?
To, koyon ƙauyanci dai, tun da na ji a raina zan iya zama, ina so in zama actor, to babu wani abu da za a ce sai na koma na koye shi. Ya kamata da an ce ka zama wane, kawai ya kamata a ce in tuna ya wanan nan suke rayuwarsu, kawai in zama shi ɗin ne kai tsaye. Sannan role ɗin kuma ba director ba ne zaɓen mun, kuma ba ni na zaɓa ba. Abin da ya sa na yi play role ɗin, labari na ne. Ni na zo da labarin, muka zauna da producer fim ɗin, muka zauna da daraktan. To, kaga dole ne zan yi playing role ɗina tun da ni na zo da labari na.
Ka iya tuna wani dialogue da ka yi ma ita Ladidin wanda masu kallo in sun ji sun san kai ne?
To, kusan dai a fim ɗin na Ladidi, duk wani dialogue da zan iya faɗa a fim ɗin na Ladidi baya wuce in ce ni ne na Ladidi, saboda duk wani magana da za a fim ɗin, ni in ba ambaci sunan Ladidi ba.
Eh, wai ka yi kamar yadda kake acting.
Ok. Haba Ladidi, kin sani cewa ni naki ne, saboda haka har na yi tunani in mai da sunana na Ladidi. Me yasa ba za ki amsa soyayyata ba? Ki faɗa min duk abin da kike so in zama, na miki alkawari wallahi zan zama. Ladidi, ki haƙuri.
To, misali yanzu kana ganin a waje ba cikin acting ba, ka afu da wata yarinya wadda kana ganin ka iya mata wannan kalmomin ba tare da an ga cewa ka gaza ba?
Ito, shi soyayya ka san kaman magic ne zan ce, ko yaranta ne. Lokacin ma da mutum zai ba zai sani ba, kuma ko da ka shirya yi, to haka da aka ce ka yi, to kai kanka za ka yi ta mamakin ya aka yi kai.
Da ka ɗan fara taɓa waƙa. Ka iya tuno baitocin waƙa ko da guda biyu ko uku da kai ka ɗan rera mana?
Eh.
Ko da rap ne, to mu je.
Kwarai kuwa. Ina cewa Na riƙe Allah da shi da Rasul da ya zo da risala, am number one. A sowa ya fi ni, wa maza ya kai ni ta gefe gefen ku kira ni da Don. Ni ne Yusuf Laziyo, aha, na jefe ku da audio wannan.
Amma an ce ka daina, me yasa?
Eh, gaskiya bana waƙa yanzu, kuma na daina waƙa ne sanadiyan yanayin wakan gambara da yake karbuwa a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya. Kuma duk sana'ar da mutum zai yi a duniya ya kamata ya gane cewa sana'a ne da zai biya shi. To waƙan gambara gaskiya a arewacin Najeriya, ko in ce ƙasa gaba ɗaya, baya biya. To kuma ni ina ga duk sana'ar da za a ce kana yi baya biya, to ya kamata ka yi ƙoƙarin tunanin me za ka nema ya zama alternative ɗinsa. Shine da dalilin da ne switching na koma acting gaskiya.
An haɗa ka da jarumai da yawa, maza da mata. Wani jarumi ka fi son a ce an haɗa ku kana jin daɗin acting da shi?
Jarumin da na ji daɗin acting da shi gaskiya mace ce, Jamila Nagudu.
Me yasa?
Ni fan ɗinta ne die hard, kuma ran da aka fara haɗa ni da ita, to na ɗau abubuwa da yawa a wurinta, na ɗau darussa da yawa a wurinta. Mutane za su ganta kamar mace ce, amma ba sau irin abin da sauran matan suke yi take yi ba gaskiya. So ran da na yi acting da ita, gaskiya na ɗau abubuwa da yawa a mata kenan. Gaskiya na ji daɗin acting da Jamila Nagudu sosai.
Ba wani a maza?
Eh, akwai a maza, akwai da yawa a maza ma.
Kamar mutum ɗaya.
To kamar mutum ɗaya gaskiya Adamu Zango ne.
Haka ne. Iyawarsa ko farin jininsa ne ya jawo kake so ka yi da shi ko mene?
Abin da yake faruwa, ni ina so idan ina acting da kai, farko ban damu da ni in yi, wani lokacin ma da gangan nake yin ba daidai ba saboda in gaya za ka ɗauke ni. So su kuma idan na yi ba daidan ba, suna ɗaura ni a hanya, su nuna min kaza da kai ba daidai ba ne, in kai kaza kaza ne zai ba da result ɗin da kake buƙata. To gaskiya shi yasa nake jin daɗin acting da su. Kuma wani lokacin in ka ɗan karye ɗin nan, to su za su dawo da kai daidai saboda kada ka sauka a karakter ka ko kuma ka canza wani abu.
Ga bikin fina-finan Kannywood,